To fa, a yayin da Ɗan Bilki Kwamanda ke zargin gwamnan jihar Kaduna da sawa a lakaɗa masa ɗan banzan duka, har ma ta kai ga an haifar da cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda har waɗansu ke ikirarin cewar a ƙwato wa Ɗan Bilki Kwamanda haƙƙinsa na dukan da waɗansu suka yi masa a ranar Alhamis. To sai dai a yanzu wata ƙungiya ta kai Ɗan Bilki Kwamanda ƙara a gaban kotu, inda ta zargi Ɗan Bilki Kwamanda da yunƙurin ɓata wa gwamnan Kaduna suna, kamar yadda wata ƙungiya ta bayyana cewa za ta gurfanar da Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda a gaban kotu sakamakon ɓata sunan gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani. Kazalika ƙungiyar mai suna Ƙungiyar Ceto Najeriya, wato National Rescue Nigeria a turance, ta ce yadda Ɗan Bilki Kwamanda ya ambaci sunan gwamna cin fuska ne, kuma ba za mu amince da hakan ba. Shugaban ƙungiyar, Ambassador Bala Ibrahim Aboki, ya ce gwamnan Kaduna mutum ne mai daraja da kima, bai kamata wani ya yi masa ƙage ba, inda ya ƙara da cewa a matsayinmu na ƙungiyar Ceto Najeriya muna aiki domin tabbatar da adalci da kuma kare haƙƙin ɗan adam, inda ya ƙara da cewa wajibi ne mu gurfanar da Ɗan Bilki Kwamanda domin bayyana haƙiƙanin gaskiya abin da ya faru. Idan muka gurfanar da shi a kotu, zai bayyana hujjojin da yake da su akan gwamna Uba Sani da yake cewa gwamnan shine yasa aka yi masa dukan tsiya. A ƙarshe ƙungiyar ta buƙaci Ɗan Bilki Kwamanda ya fita daga harkokin siyasar jihar Kaduna domin samun zaman lafiya a jihar Kaduna. Idan dai ba ku manta ba, a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne aka ga wani bidiyo yana yawo a shafukan sada zumunta, inda a cikin bidiyon aka ga waɗansu mutane na lakaɗa wa Ɗan Bilki Kwamanda duka, inda har suke cewa mai yasa ya zagi gwamnan jihar Kaduna, lamarin da ya haifar da cece kuce a yanzu haka a shafukan sada zumunta, a yayin da waɗansu ke ba ma Ɗan Bilki rashin gaskiya sakamakon yadda yake caccakar masu mulki da ma 'yan siyasa a Najeriya. Waɗansu kuma na ganin Ɗan Bilki Kwamanda na wuce gona da iri wajen sukar masu mulki ko kuma abokan adawa waɗanda tasu bata zo ɗaya ba. A gefe guda waɗansu kuma na shirin gurfanar da Ɗan Bilki Kwamanda domin a cewar su wannan ƙage ne da ƙazafi da ya yi wa gwamnan jihar Kaduna, wato Sanata Uba Sani.